Biyu. Wannan gaskiya ne, akwai ma'ana sosai. Idan ka zalunci mutum, zaluncin da in ka faɗa masa ƙiyayyansa ba za ta ƙaru ba, har ma zai tausaya maka ma ya ce kai, wato ka zama namiji sosai, ka yi ƙoƙari ma da ka zo ka fuskance shi da wani, ai na yafe, na yafe. In dai laifi da ka yi wa mutum tabbas, amma in ka zo ka faɗa masa ba zai damu ba, hankalinsa ba zai tashi ba, ba zai riƙe ba, zai ƙullace ka ba. To wannan za ka fito fili ka gaya masa. Wannan shi ne abin da ake kira al-istihlal. Mun fahimta da kyau? Amma idan ka yi wa mutum irin wannan, kamar da mai tambaya ya yi magana, irin wannan in ka faɗa ma wani cewa ga abin da ya gudana tsakaninka da kaza kaza, ko ƙiyayyan za ta ƙaru ko a gaba zai yi ko ba zai yi ba, bala'i zai ƙaru ko? To irin wannan sai ka zo da sai ka yi ka bi hanya uku. Ku riƙe wannan hanya uku zai amfani. Hanyar farko, duk lokacin da ka zo ibada ko wani abu, ka yi masa istighfari. Ce ya Allah ka yafe ma wani zaluncin da na yi masa, ya Allah ka mayar masa da shi lada da gafara, ko yana raye ko yana mace. Ku riƙe wannan, ba ƙaramin laƙani ba ne wannan. Na biyu, idan kuka haɗu da shi sai ka nemi afuwa gamammiya, kamar ranar sallah, ƙaramar sallah, babbar sallah, ka kai ziyara ko ku haɗu ko ka je inda za ka same shi. Sai ka ce sallah ba ana neman afuwa ba? Sallah dama ko baka yi mutum laifi ba ana neman afuwa sallah ba? Sai ka nemi afuwa, ka samu lafazi, kyakkyawan lafazi, ka faɗe shi, kar hankalinsa ya kai ga tuhumanka. Zama kana da hikima, kar ka zama mutum ƙauye-ƙauye haka. An fahimta ko? Ka faɗi lafazi da hikima wanda ba zai gane cewa akwai matsala ba, zai ɗauka ma kana son shi ma. Mun fahimci wannan? Sai abu na uku shine ka kyautata mishi. Ka kyautata mishi. In kana da wani abu da yake buƙata ko wani abu ka bashi, ka kyautata mishi. To da izinin Allah kuma ka tuba ka daina ka bari. To insha Allah babin da zai faru ko a lahira an gama. An fahimta ai ko? Saboda istighfarin da kake masa, dan ka zalunce shi, Allah zai bashi da auki sosai, zai bashi istighfari sosai, zai bashi lada sosai akan wannan abin da ka nema masa, kuma Allah zai karɓa. Ko da kai bakin ka bashi da tsarki, tunda ka yi mawani ne ga shan zalunci, kullum Allah yana tare da wanda aka zalunce shi. To sai ka yi, kuma kai karan kanka ma ka yawaita istighfari, sai ka ga sabon ma ba za ka ji daɗin sa ba, sai ka ji karkarwa. Ka je ka yi sata, sai ka ga imani zai ratsa ka. In kana yawan istighfari, in an ce ka yi kan sabon ba za ka iya ba, za ka ji karkarwa sosai. Shi yasa yana daga cikin sharaɗi na ɓarawo ba istighfari. Ɓarayi, ainihin ɓarayi da ba sa istighfari, sai da ɗan nadama kaɗan, amma kuma tunda ba imani sai ta sake dawowa. Mun fahimta da kyau? Kuma irin wannan abubuwa duka ne sance su. Kuma kullum ka ce ya Allah, ban fi ƙarfin zunubi ba, ba wai na fi ƙarfin zunubi ba, amma ina roƙonka ya Allah kar ka jarrabe ni da su. Cikin sujada ka faɗi wannan. Kuma ka ce ya Allah, duk wani aikin saɓonka ya Allah ka tsaurara mun shi, ka sa in kasa yi. Kai wannan addu'a ka gani. Idan ka yi wannan addu'a ka gani, kai abin da ka saba yi wata rana gashi nan ba za ka iya sha, kai kaɗai na ɗaki ga taba ga komai ba za ka iya ba. So ka ji abin kenan. To amma wasu kuma abin ya yi musu sauƙi. Akwai da limamin da aka kawo daga Masar, a embassy na Masar, wuraren sa 2000 da 2001 da biyu, muna zuwa sallah a can wajen shi can. Kafin ya hau mumbari sai ya kunna taba uku, kuma da sauri yake take karewa, ba irin wannan wawayen da ake sha a nan ba. Daga in ya kunna ta kawai zai ja tufo, sai ga kumatunsa sun tashi kawai, sai ka ga kawai taba kawai kusan 1/3 ya tafi kawai. Sai wurgar da ita, sai ɗauki wancan, ya ɗauki wancan. Kuma idan ta zo ƙarshe da kanta za ta mutu. Ba irin wannan ta zo ƙarshe tana ƙone mutum sai ga mutum yana haka ba, ga mutum ya ɗan sa ta haka ba. To wancan tana tsayawa da kanta kafin ya hau mumbari. Idan ya hau mumbari, bayanin da zai fita a bakin shi za ka yi mamaki. Yana sauka kuma zai ci gaba da sha. To kaga wannan yana da kyau kenan. Gashi kuma yana gashi yana karantar da mutane, yana ƙoƙarin shiryar da su, amma shi kuma gashi yana ƙone kansa da wannan, saboda zuciyan bai ɗauka ba. Na'am.